أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 5 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Kuma yau muna tare da shirin nan mai taken Randa ƙarya take ruwa na teku.
Na ƙara lafiya.
Kuma yau ne za mu kawo kashi na 13. Kuma dalilin wannan shiri shine 'yan barandan su Bukhari da Muslim da ke farfaganda akan cewa in ka ce kai da Ƙur'ani za ka yi addini, sai a ce to ai kai baka san manzon Allah. Suna baka adres na cewa wai soyayyar manzon Allah na cikin Bukhari da Muslim. Mu kuma sai muka ga Bukhari da Muslim ɗinnan ga hadisai birjit na aibata manzon Allah, na cin mutuncin annabin da iyalan gidansa. Idan ka diba, mun kawo hadisi na 347 a cikin Muslim wanda aka ce baban manzon Allah na wuta. Kuma mun kawo hadisi na wato 976 shi ma a cikin Muslim, wancan ma ɗin a Muslim ne, inda aka ce mahaifiyar manzon Allah na wuta, wai yayi yayi ya roƙa mata gafara, wai Allah bai bashi dama ba. Sai muka ga gashi nan a Bukhari hadisi na 364 an ce wai manzon Allah ya yi tsirara wani lokaci kuma cikin jama'a, ba shi kaɗai ba. Sai muka ga cewa ai mutuncin manzon Allah kawai yana cikin Qur'ani, dan ba mu taɓa ganin magana aibata annabi irin wannan a Qur'ani ba.
Gaskiya ne.
A ta wannan dalili muka kawo wannan shiri guda 20. Mun yi guda 10 kan martabobi na shi manzon Allah karan kansa, kuma muka ce za mu yi guda biyar na iyalan gidansa, guda biyar kuma na sahabbai na darajojinsu. Kenan shirin guda 20 ne. Yau muna 13 kenan. To na daga cikin martabobi na matan manzon Allah, Allah ya zaɓa wa annabi su, kuma ya ce masa ba zai canza wasu ba, su ya zaɓa mashi. Don haka duk yadda wata mata ta burge shi a duniya, to ba dama ya ƙara auro ta.
Gaskiya ne.
Kenan matan manzon Allah, Allah ya hutar da su daga kishi na magana ka a ƙaro masu kishiya ma.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ba ka ƙara canza wata, kuma ba magana ka auro wata. Shine Qur'ani ya ce la yahillu lakan nisa'u.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Wa kana Allah
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du, bayan waɗannan matan da gare ka yanzu, to babu wasu mata da suke halatta gare ka. Kenan Allah haramta ma annabi ma bayan waɗannan matan ya ƙaro wasu. Kenan Allah ya yarda da su, ya yarda cewa ba za su ba shi cikas wurin isar da manzancin shi ba.
Gaskiya ne.
Ba zai gama rayuwa cikin tension ɗinsu ba. Sai Allah ce wala an tabaddala bihinna min azwajin, canza wasu ma a ce adadin ne wai aka baka cewa to kenan in kai niyyar canzawa zaka iya sakin wata ka karo ka canzo wata. Allah ce canji ma na hana ka.
Gaskiya ne.
Kuma walau a'jabaka husnuhunna, duk yadda kyan wasu matan ya burge ka. Kenan Allah ya nuna hatta annabawa sukan ga mata su burge su. Allah ya ce to ko sun burge ka na haramta maka.
Gaskiya ne.
Kenan ka diba wata dama ce saboda darajar mata na manzon Allah, Allah ya tsaya masu akan haka. Kai kuma yau masoyin manzon Allah, mabiyin manzon Allah, an yadda kana iya canza mata ka auro wata.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya baka wa in aradtum istibdala.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
To jinan Allah ya baka dama matuƙar an samu wani dalili mai ƙarfi da zai sa a iya rabuwa da mace a auro wata. Ba wai haka kawai ake yin abun wai ganin dama ba dalili ba. Wannan zalunci ne da cuta da rashin sanin yancin mata da wulakantar da mata haka kawai ba dalili. Amma matuƙar akwai dalili, Ƙur'ani ya baka dama ka canza.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan ji damar da Allah ya baka, amma shi annabi Allah ya tsaya wa waɗannan matan saboda kishin su da ƙaunar su Allah ke yi. Saboda haka kenan ka ce mani wai soyayyar manzo Allah na cikin irin su Bukhari da Muslim, shine na gaya maka randa Ƙarya take ruwa na teku.
Ƙarya take.
Saboda haka martabobin manzon Allah da matansa da ahalinsa da sahabbansa yana cikin Qur'ani. Ku saurare mu a shiri na rana ya ku ji martabobi da daraja ƙari akan waɗanda muka faɗa bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.